Da walƙiya da sun ji haka, yasuduna adanihim, sai su toshe kunnuwansu, li alla yasma'u, domin kada su ji wannan. Fa yamilu ila al-iman, wato balla za su karkata zuwa ga imani, su bar addinin da suka tadda iyayensu a kai. Wato kullum abin nan haka haka suke. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah wato mai kewayawa ne game da kafirai, ilman wa qudratan, yana sanar da halin da suke ci kuma yana da iko a kansu. Wala yafutunahu, ba su iya abin nan tsere masa. Saboda haka in sun ji abin nan, ci gaba.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
Yakadul barqu, wato shi wannan walƙiyar ma ya kusa ya tafi ya kauce absaruhum, magannansu, ya kudu ha ya kame ta bisur'atin, wato da gaggawa. Da an yi walƙiyan sai ga kamar wato idan su za su makance ne.
كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Kullama aba lahum, duk sanda wannan walƙiyan ta haskaka gare su, mashaufi, sai su tafi a cikin hasken nan.
وإذا أظلم عليهم قاموا.
Wa idza azlama alaihim, amma idan ya duhunta gare su, kamu, sai su tsaya. Wato haka suke, da sun ji an karanta Alqur'ani, abin da aka faɗa ɗin nan ya dace da abin da suke so a zuciyarsu, sai su ce eh, gaskiya ne, a wannan kan gaskiya ne, mun yarda da wannan, yanzu muka ga malami. Da an faɗa abin da ya saba son zuciyarsu, sai su yi tsaye, sai su ce ba mu yarda da wannan ba, taɓa jin karatu irin wannan ba. Malam wane da malam wane har suka mutu ban taɓa jin sun faɗi irin wannan magana ba. An ce ka bi malam wane da malam wane, ba an ce ka bi Qur'ani ba da sunna. Sai me?
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Walau sha Allah, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, wallahi da ya tafi da jinsu, wa absarihim, da kuma ganin nan nasu.
إن الله على كل شيء قدير.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai. Na'am.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ci gaba.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Ci gaba.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ci gaba.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allahu akbar. ثم بعد أن ذكر أصناف الناس, bayan Allah ya ambaci kasusuwan mutane ɗin nan al'arba'a, huɗu, fi ma taqaddama, cikin abin da ya gabata, wa ma wasafahum bihi min as-sifat allati tumayyizu kulli sinfin min sinfin akhar, da kuma irin sifa wacce Allah ya kawo domin a gane wannan shashin da wannan shashin. To jama'ahum fi da'awa, sai Allah ya tara su gaba ɗaya, ilallahi, zuwa ga Allah. Ya tara su, wato yana kiran su gaba ɗaya, kowa ya dawo ga Allah. Ko wa ila tauhidi, da kuma ta Allah. Fa qala, sai Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ibudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Idan an ce bauta, wato imtisalul awamiri wa ijtinabun nawahi, shine bauta. Idan Allah ya ce kayi aiki, kayi kamar yadda ya ce. In kayi kamar yadda ya ce, kayi bauta, ka bauta wa Allah. Abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. In ka bar shi, kayi bautan Allah. Wannan shine bauta. Kuma bautan nan duk rayuwanka musulunci ya shiga ciki. Ya nuna ma yadda za ka yi, ya gwada ma yadda za ka sha ruwa, ya gwada ma yadda za ka ci tuwo, ya gwada ma abin da za ka yi kafin ka ci tuwo ko kafin ka sha ruwa. Bayan ka gama, ya gwada ma yadda za ka yi. Hatta kwanciya kan gadonka, ya gwada ma yadda za ka yi. Tafiya, ya gwada ma yadda za ka yi. Zama, ya gwada ma yadda za ka yi. Kwanciya da iyali, ya gwada ma. In Allah ya baka alheri, ya gwada ma. In ya kama wata musiba, ya gwada ma, ya faɗa ma abin da za ka yi. Duk rayuwarka duk gaba ɗaya na cikin musulunci. Ya gwada ma yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake zakka, yadda ake haji, yadda ake kasuwanci, yadda ake zama da iyaye, yadda ake zama da malamai, yadda ake zama da shugabanni, yadda ake zama da wanda ma ba musulmi ba. Don musulunci ya nuna ma. To in ka bi tsarin da Allah ya gwada ma ɗin nan, kayi bauta kenan. In ka bi tsarin da wani ya gwada ma wanda ya saba da tsarin Allah, kayi bauta, amma ba ga Allah ba, ka bauta ma wancan mutum. Saboda haka yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ibudu rabbakum, ku bauta Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shine ya halitta ku, Ansha'akum, shi kaki halittan ku, walam takunu shay'an, ku zama komai ba. Walladina min qablikum, sannan kuma shi halitta waɗanda suka shige gabanin ku. Wato ku yi haka la'allakum tattaqun, in kuka yi haka la'alla ku kare kanku daga shiga wutar, daga shiga azabar Allah. To shi Allah da ake kira ku zo ku bauta masa ɗin nan, ku kare tashi, allazi ja'ala lakum al-araba firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa, ya halitta muku ƙasa ga ta nan kamar shimfiɗa, kuna takawa yadda kuke so. Bai mai da ƙasa kamar tsauni ba, bai mai da ƙasa kamar sahara ba, yadda ke ba ku iya gini akai, ba ku iya zama akai, ku rayu rayuwa mai kyau. Wa sama'a bina'an, sannan kuma sama Allah ya halitta muku shi ga ta nan kamar gini, wani akan wani, wannan kuma bai taɓa wannan ba. Sama kuma ba ɗaya bace, har wajen bakwai ne. In zaka yawo kuma cikin duniya baka ganin gwafa da ya je tokare saman nan. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar da ruwa daga sama, ko ya saukar da ruwa daga sama, ruwa guda, ƙasa guda, amma abin da ke fita daga cikin ƙasan nan bai da iyaka. Wani fari, wani baki, wani shuɗi, wani ja, wani yalo, wani mai ɗaci, wani mai zaki, wani mai bauri, wani mai kanshi, wani mai wari. Ƙasa guda, ruwa guda. Allah da ake kira ku bauta masa shi muku wannan aiki duka. Ko sai ya ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ya fitar muku game da ƴaƴan itatuwa, wato don abinci gare ku, don arzikin ku, ta'kuluna, kuna cin sa. Saboda haka ya ku mutane, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi fil ibadati, cikin bauta, wa antum ta'lamuna, alhali ku kun san haka nan ba kyau, kun san kuma ko ku aka sanya muku kishiya ba za ku so ba, ku je ku sanya wa Allah kishiya, kada ku yi haka. Ina daga cikin sanya wa Allah kishiya a ganka da laya, laya a baka maganin layan bata ko da baduhu, wani ma har da bante suke yi, wai da banten layu, ko laya maganin kasuwa, ko maganin mayu. Kaga jariri ga layu nan a wuyan saran batsai, amma kuma an kai shi asibiti wajen likita bai da lafiya. A'a, ya layan bai hana shi rashin lafiya ba. To shirka ne, haɗa wannan da Allah. Ko kai baka kai, ko kai ka san shirka ba kyau, kuma in aka maka shirka ba za ka so ba. Wataƙila mutane ba su gane shirka ba sosai. Da ka zo wajen karatu nan kana komawa gida, ka ta sama ɗakin matarka, sai ka ga wani ƙato kwance a kan gado. Za ka shiga tuku, za ka shiga, sai ce dakata nan, ina gaya maka wai kai mijin dakata nan. In kana jin kana da ƙarfi yaya? Me yasa ya yi maka shirka? Ko abu ne wanda haƙƙinka ne sai ya zo ciki kuma. Wataƙila ba gane wannan ba. Da kuɗi a jihunka yanzu ko a ce a raba kuɗin na, a ce a raba biyu, a ba wannan malamin rabi, za ka ji daɗi? To gidanka dai har yanzu da kake gidanka a ce a raba ba wani, zai maka daɗi? To an maka shirka ne. Hatta kai da ko ba ta son shirka. Lokacin zaɓe ba akwai jam'iyyu ba ko a ce duk jam'iyya da kake so je ka dangwala maka kamar na ɗaya, in ka manna biyu fa zai amfani? To da kaje sai ka danna biyu gaba ɗaya, sai ka jefa cikin akwati, kaga ba zai amfani wanda kake so ba, haka nan ma wanda baka son ba zai masa amfani ba. Kai wa ko shirka. Saboda haka Allah baya son shirka. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kun san yin haka nan ba kyau, kun kuma san shine mahalicci wanda ke da haƙƙin a bauta masa shi kadai. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin, in kun kasance cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, ga wannan Qur'ani da muka sassaukar da shi ga bawan. In an ce nazzala, wato Qur'ani ya sauka kaɗan kaɗan har ya ƙara cikin shekara 23. Akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. Idan an ce anzala kaga jumlatan wahida, wa anzala Taurat, amma nazzala Qur'ani ya sauka, wa nazzalnahu tanzila. Wato in kuna cikin shakka cewa Qur'anin nan ba magana Allah ba ne, in kuna cikin shakka mimma nazzalna ala abdina, ga wannan Qur'ani da muka sako da shi ga bawanmu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kuna shakkan Qur'ani nan ba daga wajen Allah ba ne, To fatu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura ɗaya tak wanda ya kama da Alqur'anin cikin fasahansa da balagansa da tsarinsa da menene nashi. Ku kawo sura ɗaya tak wanda ya kama da Alqur'ani. Dan mutum bai iya gane cewa Alqur'anin maganan Allah ne sai ya kalli yadda Allah ya tarkibin Alqur'anin tukun. Kaga Allah in ya tashi magana da mutane, cikin maganganu ya yi musu wa'azi, ya yi musu bishara da aljanna, ya yi musu abin nan gargaɗi da shiga wutan jahannama, ya gaya musu abin da yake gaibi ne wanda yake yana nan ba su gan shi ba, kuma ya ce su yi imani da shi, da abubuwa da ya ba su labari. Duk in ya tashi yin wannan abin sai ga yana tafiya da siga guda, bai canzawa. Za a samu wani mutum mai hikima, mai ilimi, mai basira, wanda ya karanta language, in ya tashi zai magana da mutane, idan magana nan idan ina karewa da rara ne, magana ya ta karewa da rara haka nan babu. Saboda haka Alkur'ani haka yake. In Allah ya tashi magana da mutane, za ka tarar da saman Alkur'ani da tsakiyar Alkur'ani da ƙasan Alkur'ani duk haka ne. Ko ina ka taba za ka tarar da wannan. Ko kana iya tuna mana wani wuri?
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Kaga qasiya.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Ci gaba.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Ci gaba.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Tsaya. Ko kana tuna wani kuma? Wa shamsi.
والشمس وضحاها.
Wannan da ha ha yake tafiya. Ci gaba.
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
To dakata. Idza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
To idza sama'un shaqqat.
إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت.
Tsaya. Wani kuma ya kawo. A kar ku ce mun shirya ne. Eh, wani ya kawo. To in ka samu Alqur'ani, saman Alqur'ani, qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس.
Kaga da sinu yake tafiya.
ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bi rabbil falaq.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
To kaga in ya ɗauko da, kamar ya ɗauko da falaq, in ya canza ya tafi da dalun, sai ya tafi da shi haka. Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To haka Alqur'ani yake. To in shine Allah ke cewa wa in kuntum fi raibin, har in kuna cikin shakka.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
Wa in kuntum fi raibin, in kun kasance cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, ga wannan Qur'ani da muka saukar wa bawan mu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna ganin ba daga Allah yake ba.
فأتوا بسورة من مثله.
Fa to fatu bi suratin, ku zo da sura, min mislihi, sura ɗaya tak, min mislihi, wanda ya kama da wannan Alqur'ani.
ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To in kun kasa, wad'u shuhada'akum, ku kira gumakanku, min dunillahi, waɗanda kuke bauta masu waɗanda ba Allah ba ɗin nan, ku kira su.
Da ku da su ku haɗu ku kawo sura ɗaya tak wanda ya kama da Alƙur'ani, in kuntum sadiqin, har in kuna da gaskiya. Domin akwai masu cewa Alƙur'ani nan ba daga wajen Allah yake ba, magana Muhammad ne je wani ya koya masa kurin ya zo yake cewa Allah ya aiko shi. Kaga kafiran da kenan. Yanzu kuma wasu ba su yarda da Alƙur'ani ba, suka ce suna da abin da ya fi Alƙur'ani, Salatul Fati. Masu ɗariƙa suna karantawa, sun yarda cewa Salatul Fati in mutum ya karanta kafa ɗaya tak ya fi karatun Alƙur'ani sau 5999, yana daidai da karatun Alƙur'ani sau 6000. A cikin Shamsu Salawatu Dirdiri Lissawi, shafi na 37, sun ce Salatul Fati kafa ɗaya tak mutum ya karanta yana daidai da mutumin da ya karanta Alƙur'ani sau 10,000. Kaga sun yarda da Alƙur'ani waɗannan? To har suna shakka Ƙur'ani ba daga wajen Allah ba ne. To ai ba Salatul Fati kamar su kawo littafi da ya kama da Alƙur'ani. Salatul Fati ai addu'a ce kurin wani malami zai shirya wanda babu dokoki ciki, bai gwada maka yadda ake tsarki, yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake zakka, babu. Su kawo littafin da ya kama da Alƙur'ani. To sai Allah ya wani abu nan sai ya ce me?
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Sai Allah ya kawo musu wani irin miracle of the Quran, mu'jizatul Qur'an, wato mu'jiza ta Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa in lam taf'alu, har in ba ku aikata abin da ake nemi ku yi ba yanzu, kar ku yi tsammanin nan gaba za ku iya. Wallan taf'alu, har abada ba za ku iya aikatawa ba. Har sun kawo? Babu. Saboda haka duk kafiri da yake fada da Alqur'ani ba zai iya rubuta littafin da ya kama da Alqur'ani ba, sai dai ya koma yana fada da Alqur'ani ko ya ce Qur'ani satanic verses ne, ayoyin shaidan ne. Kaga shine shaidan kuma shine kafiri.
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Wattaqun nar allati waquduha an-nas, ku kare kanku daga shiga wuta. In an ce attaqwa, ka bi abin da Allah ya ce, ka bar abin da ya ce kar ka yi, shine wato kai ka ji tsoron Allah kenan, ka kare kanka daga shiga wuta. Shine ce fattaqun nar allati waquduha an-nas, ku kare kanku daga shiga wuta wacce ba kamar wutan duniya ba. Waquduha an-nas, abin da ake hura wutan da shi shine wato kafirai, mutane kafirai, wal hijaratu, da kuma duwatsu. Wa iddat lil kafirin.
أعدت للكافرين.
Allah ya tanade ta lil kafirin, wato ga kafirai.
صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Yau karatu ya sauri ko? Na'am. Malam Hassan, ka dawo ne? Tun da ruwa ganka ba hawa Malam Hassan. A yau kana daga wajen ina ji ai. Eh. Eh. Sallam. Eh. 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 Ka yarda an tara Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Usman? Ka yarda an tara Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Usman? Ka yarda Sayyidina Usman sahabin Annabi ne? Ka yarda yana daga cikin khulafa'ur rashidin? Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Eh. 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 Ka san bid'a? Ka san bid'a? Yawwa, ya kamata ka tambaya shin menene bid'a? Yawwa, wato idan aka ce bid'a, abin da malamai suka sa cikin addini, jahili yana ganin kamar addini ne, alhali ba addini ba ne. In an tambaye shi abin nan da kake yi, ina hujjanka cikin Alkur'ani? Babu. Ina hujjanka cikin hadisi? Babu. Wannan shine bid'a. Yawwa. To ka rubuto, ka rubuto tambaya. To mu yi, za mu karanta tambayoyi.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan mai tambaya na cewa Ni ne Muhammadu Sani daga Chadi. Don Allah malam, ka taimaka ka ansa mini tambayoyina yau, domin ni matafiyi ne kuma ina son zan tafi da kasetin, don mu a Chadi ba wa'azi, wato ba masu yin wa'azi, sai dai kaset muke ji. Tambayoyina nan su ne dallar kenan. Ni da ƙanina muna da mata bibbiyu. Daidai ne ɗaya daga cikinmu ya yi musu limanci a sallar tarawi?
Eh, ƙwarai, daidai ne.
Kuma daidai ne in liman yana karanta kunut, mamu su masu karanta?
Eh, daidai ne su karanta.
Menene hukuncin mai azumi, wato mai azumi ya nuta a ruwa?
In ya nuta a ruwa, idan har ruwa ya shiga cikinsa ko ta hanyar kunne ko hanci ko abin nan ko ta baki, inda gangan ne, wato kaga azuminsa ya karye kuma zai kafara. Idan aikinsa a ruwa ne, ko ya jefa birgi ko ya taru ko wani abu hakan nan, sai ya shiga domin ya ciro, wato ba da gangan ba haka ya same shi, azumin ya kare, ba zai kafara ba, sai zai rama wannan azumi.
Menene matsayin musulmin da yake cewa duk mutanen Makka kafirai ne?
Wa iyyazu billah, Allah ya sauka.
To, ina cewa kuma menene hukuncin Ahlus sunna wanda ke barin matansa ta je taron suna? Haza wasalam.
A to, bai a zama Ahlus sunna ba sosai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aihu, bayan ya aihu ya sa wa ‘ya'yansa suna, amma taron sunan nan da ake yi ba addini ba ne, Annabi bai yi ba. Saboda haka hanya sai bi sunna ne, kada ya tara mutane lokacin sunan nan.
Na'am. Wannan kuma yana cewa wani malami ya ce shan rubutu yana da kyau, wanda ya ce shan rubutu ba shi da kyau to ba wahabiye ne.
Me kace? Oh, ba ya ce sai bi sunna ba, ya ce shi ahli sunna ba ne. To kaga wannan sunna ne? Ba sunna ba ne, ya kamata ya bari ke.
Mala ya fahimci tambayan nan?
Eh, wato ya ce menene ma'anan
Menene ma'anan wato wahabiyanci da ake cewa, wato wanda ya ce kara sha rubutu ba wahabiye ne?
Wato kun gani ai masu fada da addini kullum in ba sun kawo sabon kalma wanda ku ba ku taba ji ba, ba za su ci nasara ba. Sai su ce ai akwai wani dan izala, jatumansa ya sai nono ya kai wa jatumansa. In ka ce a wani gari, sai a ce a Zaria ne. In ka je Zaria, sai a ce ai a Huntuwa ne. In ka je Huntuwa, sai a ce ai a Gongola ne. Kaga abin duk sai tafiya jita jita, wato suna faɗin waɗannan maganganu domin su yi faɗa, su hana mutane fahimta addini. To idan an ce wahabiyawa, mun sani da Alwahab sunan Allah ne, ko ba sunan Allah ba? Alwahab wato sunan Allah ne. Akwai wani malami ana kiransa Muhammadu bin Abdul Wahab, wato Muhammadu dan Abdul Wahab, dan bawan Allah, wanda ya tashi yana kiran mutane a ƙasar Larabawa su dawo da Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya sa ya tashi ya samu suna bautan kabari, sai mutum ya tashi sai samu kabari ya tsuguna yana addu'a, wai na cikin kabari ne ya taimake shi, waliyi ne. Saboda haka ya tashi gwada musu wannan abin da kuke yin nan Qur'ani ya hana. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, bayi ne irin ku, sun mutu ba su ji ba su ganin ku, san abin da kuke yi ba, ku dawo ku roki Allah shi yafi. To mutane suna fahimtar wa'azin da yake, suna dawa ga gare shi, suna fahimta, suna zuwa gare shi. To sai ana cewa wanda suka yarda da shi nan ai wahabiyawa ne. To kaga sun faɗa ka domin su ɓata wannan mutumin ne, sai a ji kamar wani sabon addini ne kuma ya zo. To idan mutum ya ne ya ɓata addini, in mutum ya ce gaskiya kace ka ɓata shi, faɗin kalmar da kai don ɓata shi ne kuma sai ya zama gyara shi. To kaga sun manta cewa Alwahab sunan Allah ne, in an ce wahabiyawa ne kenan mutanen Allah ne.
Wannan kuma wato tana cewa muna roƙon malam mu ma zawarawa ya ringa mana addu'a domin yana yawa gauraye mazaje.
Gaskiya ne, Allah ba ta, Allah ba su mazan ƙwarai, gaskiya ne.
Wannan kuma yana cewa ga tambaya na farko, ina tambaya ne akan sallah. In mutum ya bar sallah na shekara guda, mutum zai iya ramawa a lokaci guda ko kuwa?
Ai ba zai iya ba, kwana ne haka jiri ma zai kada shi ko. Saboda haka in dai ka san sallah na shekara guda ka bari, to Sai ka yi lissafin zan yi sallar shekara guda, zan daina lokaci kaza kenan. Idan kuma baka san ko sallar nawa ba ne, sai ka yi ta yi har lokacin da kai kanka zaka ce yanzu kan ba sallah ko ɗaya kaina. Shine idan an yi sallah, idan ka zo in an yi sallah asubahi da kai, bayan an gama ka koma gefe kuma kai asubahi ka ba'i. In an yi azur ka koma gefe kai azur ka ba'i. In an yi la'asar haka za ka yi kai sallolin biyar nan duka, har sai ka ji a cikin ranka cewa yanzu kai kan ka biya sallolin nan duka. Na'am.
Idan mace ta haihu, sallolin da suka wuce ba ta yi ba, idan jini ya tsaya, shin za ta mai da wancan salloli ko kuwa?
A'a, ba za ta rama waɗancan salloli ba, sai dai azumi kan in a cikin watan azumi ne ta sha azumi za ta rama, amma salloli kan ba za ta rama ba.
Na'am. Shin mutumin da yake da mata biyu ba sa gida ɗaya, ma'ana kowace tana gidanta, daidai ne, ya halatta mijin ya je, wato ya je rana ɗaya gun matansa?
Bai halatta ba, akwai zalunci, domin ai musulunci ina raba kwana ɗaɗɗaya, har in sun zaɓi bibbiyun su da kansu, to in ka je nan kwana 2 sai ka zo nan kwana 2. In nan in ɗaɗɗaya ne, to in ka je nan kwana 1 sai ka je nan, domin ba zai yiwu ka je nan kuma ka dawo nan ba rana ɗaya. In ka yi ka yi zalunci.
In wani musulmi ya mutu kuma mutanensa, wato ‘yan uwansa, arna ne waɗanda ba musulmai ba, sai suka ce sai an ba su gawansu, wato su binne. Shin wajibi ne akan musulmai su yi faɗa kan wannan gawa?
Ai ƙwarai da gaske, dan me za a ɗauki musulmi a kai shi wajen arni? Ai addini ya riga ya raba.
Alhamdulillah.
Wato kar su yi tashi hankali, su nemi abin ta hanya mai kyau. Amin.
Sadakallahu.
Ok, to mu yi addu'a. Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa albarka cikin wannan karatu da Allah ya sa ya zama sanadiyan ɗaukakan addinin musulunci da musulmi.
Amin. Amin.
Waɗanda ba su gane ba, Allah ya fahimtar da su.
Amin.
Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah shi gafarta mana.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri, Allah shi biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Allah shi gafarta mana, shi karɓi ayyukanmu.
Amin.
Allah ya kiyaye shi mu kishin ruwan banza.
Amin.
Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Masu neman haihuwa, Allah ka ba su ‘ya'ya na ƙwarai.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya suke kwanci asibiti ko gidajensu, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mata masu neman maza, Allah ka ba su mazajen ƙwarai na aure.
Amin. Amin.
Haka nan gwauraye masu neman aure su ma, Allah ka ba su matan ƙwarai.
Amin.
Mutumin da yake so ya ƙara mata, shi ma Allah ka ba shi ta ƙwarai.
Amin.
Wato Allah ka sa albarka cikin kasuwancin musulmi.
Amin.
Allah ka ɗauka addinin musulunci da musulmi.
Amin.
Makirci da sharri da arna suke kukullawa musulunci, suke kukullawa musulmi, wato Allah ka mai da shi a kansu.
Amin.
Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka rusa su.
Amin.
Wannan haɗin kai nasu, Allah ka rusa shi.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
اللهم انصر من نصر الدين.
آمين.
واخذل من خذل الدين والمسلمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أنت الصاحب في سفرنا.
آمين.
والخليفة في أهلينا.
آمين.
وأموالنا وأولادنا.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر.
آمين.
وكآبة المنقلب.
آمين.
وسوء المنظر في أهلينا وأموالنا وأولادنا.
آمين.
اللهم أهدنا فيمن هديت.
آمين.
وعافنا فيمن عافيت.
آمين.
وتولنا فيمن توليت.
آمين.
وبارك لنا فيما أعطيت.
آمين.
وقنا شر ما قضيت.
آمين.
فإنك تقضي ولا يقضى عليك.
آمين.
وإنه لا يذل من واليت.
آمين.
ولا يعز من عاديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم آمين.
آمين.
إليه وعلم, annabi ya san